Aure ba matsala ba ce. Annabi ya yi saki, jama'a. In har saki wani abu ne wanda bai yiwuwa a yi shi a musulunci, manzan Allah ba zai yi shi ba. Ya saki mata wanda har abada suka rabu. Ya taɓa sakin Hafsa, aka ce ta dawo da ita, raji Hafsata fa innaha sawwamatun qawwama. So saki yana kamawa, kuma da mutumin kirki da na banza duk suna yin saki, sai dai idan bai kama ba. To amma ana duba meye dalilan da ke jawowa a ce mace ta yi haƙuri, menene dalilan da ke jawowa a ce mace kar ta haƙura ta rabu da miji. Idan matsala tsakanin mata da miji ya zamto ba matsala ce ta cin mutunci, misali yanzu wannan yarinyar daga cikin wannan maganganu da take tana maganan mijin nan yana dukanta, duka ma ba na wasa ba. Tana kuka, ta kai kusan minti 15 tana magana, tana kuka, tana faɗin halin da take ciki. Sannan yana neman mata, tare da cewa muna tsawatar da mata su daina ɗaukar wayoyin mazajensu suna dubawa, amma akwai abin da idan aka ga ya cika faruwa ya ƙi ya yanke, to akwai zargi. To babu laifi wannan dan ka bincika ka tabbatar da gaskiyar me ke faruwa ko ƙaryar shi. So da ta ga wulakancin yayi yawa, sai ta tsaya ta yi monitoring code number na wayar shi. Allah ya sa ta gane me yake saka yake buɗe wayar. Wata rana baya kusa, ta buɗe wayar a hankali har ta gano wanda yake chatting da ita da wanda yake magana da ita. Ta ga sun kai har first chat ɗinta da suka fara da ita da shi, sai da ta gano cewa sun kai kusan shekara guda ma suna tare. Ta ce tun da ya aure ta bai taɓa mata kayan sallah ba, kuma shekararsu kusan 5. Kin ga fa matar da ta ce mijinta bai taɓa mata kayan sallah ba, ya ke tsammanin zai mata kayan suna? Ya ke tsammanin zai mata wani abu na hidima? Ballantana idan danginta sun samu karuwa ya bata 2,000 ko 3,000 ya ce ta sai zani ko riga ta kai musu. Misali nake muku, mutumin da a shekara ya gagara ya ɗinka matarsa kayan da za ta sa ta fita. Ta ce wannan dalilin ma ya sa ko da wani abu aka gayyace ta a dangi ba ta zuwa, saboda kayanta a rididdige suke, sun koɗe, sun lalace. Da haka ina tana shiga cikin 'yan uwa za a dinga tambayanta, wanta lafiyar ki ko me yake faruwa, wannan irin zani ne kika ɗauro da shauransu. Sannan ga ba magana mai daɗi, ya zo magana ya dinga hantararta, yana zaginta, yana daka mata tsawa ba gaira babu dalili. Wata magana da ta faɗa wanda sanda ta kusa ta sa na hawaye, ta ce wallahi ƙawayenta da yawa sun sha zuwa mutanen banza suna nuna mata ga yanda za a yi ta shawo kan mijin. Ta ce to amma tana tunanin abu guda biyu. Ta ce na farko ta tashi gaban ya dukka ne, ta sha wahala a hannunta. Na biyu, yanzu ta yi miji yana ba ta wahala, har yanzu ba ta rabu da wahala ba. Ta ce to yanzu kuma idan ta yi shirka ta mutu a shirkar ta yi ta zarce wahala duniya da wahalar lahira ta je ta shiga wuta. Ta ce wallahi ba za ta iya ba, gara ta haƙura da wahalar gurin ya dukwanta da wahalar gidan mijinta, gara ya kashe ta in ya so ta je lahira ta samu rufin asiri ta huta. Wallahi sanda magana ta kusa ta sana hawaye. To idan kika ji maganganun, in kika ji maganganun, abin zai baki takaici, zai baki haushi. Wannan fa shine halin da wasu mata suke ciki. To abin da zai baki haushi wanda ya fi wannan haushi shine irin yadda 'yan uwa da iyaye suka tilasta mata kuma ta koma gidan mijin. To shine shi malamin da ya tsora wannan audios din, wannan audio clips din waɗanda ta yi magana, voice din nata, sai ya rubutu a ƙasa, wanda na karanta rubutun tun daga farko har ƙarshe, cewa yana da kyau iyaye su ci gaba da nuna wa 'ya'yansu su zauna a gidajen mazajensu, su yi haƙuri. Amma fa idan an bincika an gane mace tana cutuwa a gidan miji, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, zalunci ne a matsa mata cewa sai ta ci gaba da zama da wannan mijin.